Sakatare na ƙasa na jam'iyyar APC ya yi magana kan raɗe-raɗin cewa fitar Abdullahi Ganduje zai jawo matsala. Sanata Ajibola Basiru ya ce murabus ɗin Ganduje ba zai janyo rikici a cikin jam'iyyar ba kamar yadda ake yaɗawa. Basiru ya ce Ganduje ya taimaka wajen ƙarfafa jam'iyyar, inda wasu jihohi suka shiga cikin APC tun bayan zaɓensu a watan Agustan shekarar 2023. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Ajibola Basiru, ya magantu kan tasirin Abdullahi Umar Ganduje. Basiru ya ce murabus ɗin da tsohon shugaban jam'iyyar Ganduje ya yi ba zai janyo wata matsala a cikin jam'iyyar ba. APC ta magantu bayan murabus ɗin Ganduje. Sakataren jam'iyyar APC na ƙasa ya yi wannan bayani ne a wani taron manema labarai a yau Laraba, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Sannan Basiru ya ƙaryata jita-jitar da ke yawo kan saukar Abdullahi Umar Ganduje, yana mai cewa an yaba masa bisa ƙoƙarinsa. Ganduje ya sake farfaɗo da jam'iyyar a matsayin shugabanta na ƙasa saboda ƙoƙarinsa. Wasu dai na bayyana cewa Ganduje ya ajiye muƙaminsa ne bayan raɗe-raɗin cewa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin shiga cikin jam'iyyar ta APC. Sai dai Basiru, wanda ya bayyana tasirin Ganduje a jam'iyyar, ya ce wasu ƙarin jihohi sun shiga APC a lokacinsa. Ƙoƙarin Ganduje lokacin da ya riƙe APC. Basiru ya ce jam'iyyar ta ƙaru a fannin gudanarwa tun bayan zaɓensu a ranar 3 ga watan Agustan shekarar 2023. Basiru ya ce idan ka duba sanarwar da jam'iyyar ta fitar, an yaba masa bisa ƙoƙarin da ya yi wajen sake farfaɗo da jam'iyyar. A ƙarƙashin jagorancinsa, wasu ƙarin jihohi sun shiga jam'iyyar, kuma a fannin gudanarwa jam'iyyar ta ƙara ƙarfi tun bayan zaɓenmu a matsayin shugaban ƙasa da sakatare na ƙasa a ranar 3 ga watan Agustan shekarar 2023. Bayan saukar Sanata Abdullahi Adamu da Sanata Iyiola Omisore ne muka hau kan muƙaminmu a ranar 3 ga watan Agustan 2023. Saboda haka saukar Abdullahi Umar Ganduje ba yana nufin wata matsala ba, raɗe-raɗi ne kawai. Baya ga haka, sakatare na ƙasa na jam'iyyar ta APC ya ƙaryata jita-jitar cewa gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke, wanda ɗan jam'iyyar PDP ne, na shirin sauya sheƙa zuwa APC. Na sani cewa a yau babu wani shirin sauya sheƙa da yake yi, jita-jita ce kawai, a cewar Basiru. Sakataren na ƙasa na jam'iyyar APC ya ƙara da cewa zai mara baya ga duk wata matsaya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka.